العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 14 ne ko 15 yau? 15 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 13 ga watan huɗu, shekara ta 2006 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Ahkamul Jana'iz. Wannan kuma shine darasi na 20. Idan ba manta ba, muna cikin lissafa waɗanda ya halatta a yi musu sallah. Ya halatta a yi wa yaro ƙarami sallah, sannan kuma ya halatta a yi wa shahidi wanda ya mutu a filin yaƙi, ya halatta a yi masa sallah. Sannan na uku kuma ya halatta a yi wa wanda aka kashe a haddi, wanda ya yi wani laifi wanda akwai haddi a cikinsa, idan aka tsaye masa da haddi ya halatta a yi masa sallah. Sannan kuma na huɗu, ya halatta a yi sallah ga fajiri, mutumin da yake aiwatar da manyan zunubai, kaba'ir zunub, yana mai itikadin wajibcin sallah kuma gashi baya yinta, yana mai itikadin wajibcin zakka gashi baya yinta. Duk mun yi magana akan wannan. Za mu tashi akan na biyar cikin waɗanda ya halatta a yi musu sallah. Alkhamis, na biyar shine mai
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الخامس المدين الذي لم يترك من المال ما يقضي به دينه فإنه يصلى عليه، وإنما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة عليه في أول الأمر، وفيه أحاديث. عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال: كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ أتي بجنازة فقالوا: صل عليها. فقال: هل عليه دين؟ قالوا: لا. قال: فهل ترك شيئا؟ قالوا: لا. فصلى عليه. ثم أتي بجنازة أخرى فقالوا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، صل عليها. قال: هل عليه دين؟ قيل: نعم. قال: فهل ترك شيئا؟ قالوا: 3 دنانير. قال فقال بأصبعه، فقال بأصابعه ثلاث كيات، فصلى عليها. ثم أتي بالثالثة فقالوا: صل عليه. قال: هل ترك شيئا؟ قالوا: لا. قال: هل عليه دين؟ قالوا: 3 دنانير. قال: صلوا على صاحبكم. قال رجل من الأنصار يقال له أبو قتادة: صل عليه يا رسول الله وعلي دين. فصلى عليه. أخرجه البخاري وأحمد والزيادة له، وروى منه النسائي، وروى منه النسائي القصة الثالثة.
Wato mutum na biyar cikin waɗanda ya halatta a yi musu sallah shine almadinu allazi lam yatruk min almali ma yaqdi bihi daynahu. Almadinu wanda ake bi bashi, allazi lam yatruk min almali ma yaqdi bihi daynahu, wanda bai bar wani abu na dukiya da zai iya biya masa bashinsa ba, fa innahu yusalla alaihi. Irin wannan mutum idan ya mutu ana yi masa sallah. Wa inna ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam as-salata alaihi fi awwal al-amri. A farkon musulunci ne manzon Allah baya yi wa mutumin da ake bi bashi sallah, amma daga ƙarshe ya nuna a iya yi. Amma a farkon musulunci annabi bai kasance yana yi wa mutum sallah ba idan ya mutu da bashi a kansa. Wa fihi ahadithun, cikin yin sallah ga wanda ake bi bashi akwai hadisai. Na farko, an Salama bin al-Akwa, an karɓi hadisi daga Salama ibnu Amr ibn al-Akwa al-Madani, yana daga cikin ahlu bai'atir Ridwan wanda suka yi wa annabi mubaya'a akan mutuwa. Allah ya saukar da aya akan su, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara Fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Shi dan kwaɗayin ma ya mutu akan tafarkin Allah so uku yayi mubaya'a din. Ya shiga layi a karan farewa manzo Allah mubaya'a, ya ga layin bai kare ba, ya sake biyo layi, ya sake masa mubaya'a, ya sake yi karo na uku. Shi da kansa yake faɗin falalarsa, yake cewa na yi yaƙi ɗai ɗai tare da manzon Allah har yaƙi bakwai, ga ni ga manzon Allah a fagen fama muna yaƙar kafirai. Shi yasa Allah ya ce ya yarda da su. Dan shi kuma suka ce su ba su yarda ba. Shi Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minina, hakika ya yarda da mummunai idh yubayyi'unaka, yayin da suke maka mubaya'a tahta shajara. Allah ya kare yadda a gare su. Salama bin al-Akwa ya ce kunna julusan inda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun kasance muna zaune a wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, iz utiya bi jinazatin, yayin da aka kawo masa gawa, faqalu, sai suka ce salli alaiha, wato sahabbai suka ce yi mata sallah ya manzan Allah. Faqala, sai manzan Allah ce hal alaihi dainun, akwai bashi a kansa? Qalu la, suka ce ba bashi a kansa. Faqala hal taraka shay'an, manzan Allah ce shin ya bar wani abu? Faqalu la, suka ce bai bar komai ba. Fa salla alaihi, sai manzan Allah ya tashi ya masa sallah. Thumma utiya bi jinazatin ukhra, sannan aka kawo wata gawar. Faqalu salli, faqalu ya rasulullahi salli alaiha, suka ce ya manzan Allah yi mata sallah. Qala hal alaihi dainun, shin akwai bashi a kansa? Qila, aka ce na'am, eh akwai bashi a kansa. Qala, sai manzan Allah ce fa hal taraka shay'an, ya bar wani abu? Qalu thalathata dananir, suka ce eh ya bar dinari uku. Qala, sai manzan Allah ya ce, a mai rawaito hadisi ya ce fa qala bi asabihi thalatha kayyatin, fa qala bi asabihi, sai yayi nuni da ‘yan yatsunsa guda uku, ya ce salasa kayyatin, lalas na wuta har guda uku kenan. Wato za a sa ƙarfe cikin wuta yayi zafi, a ɗaɗara masa ɗaya kenan, dinari ɗaya ya tafi. A sake sa wani kuma yayi zafi, sannan kuma a ɗaɗara masa biyu, sannan kuma har a yi guda uku. Yace salasa kayyatin. Kun gane ai lafazin alkayyatu a larabci inda aka ɗora bida ko ɗan bida ko ƙarfe lokacin da ake wa mutum sakiya, amma akan yi amfani da shi ana nufin ita sakiyar kanta. Kun gane? Fa salla alaiha, sai yayi mata sallah ita gawar kenan. Kun gane ai me yasa yayi mata sallah? Ya tambaya shin ya bar wani abu guda uku? Ya bar wani abu? Aka ce eh ya bari. Me ya bari? Salasa dananir. Summa utiya bi salisa, aka zo da gawa ta uku. Fa qalu, suka ce salli alaihi, yi masa sallah mana ya manzan Allah. Qala, sai ya ce hal taraka shay'an, ya bar wani abu? Qalu la, bai bar komai ba. Qala hal alaihi dainun, shin akwai bashi a kansa? Qalu salasata dananir, suka ce eh ana bin shi dinari uku. An gane ko? Qala, sai manzo Allah ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi wa abokin ku sallah, ko ku je ku yi wa mutumin ku sallah. Qala rajulun min al-ansar, sai wani mutum cikin mutanen Madina ya ce, yuqalu lahu Abu Qatada, ana kiransa Abu Qatada, sai ya ce salli alaihi ya Rasulullah, manzo Allah kai masa sallah, wa alayya dainuhu, na ɗauki bashin sa kai na zan biya a madadin sa. Fa salla alaihi, sannan manzon Allah ya je masa sallah. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi, wa Ahmad, haka Imam Ahmad dan Hanbal, wa ziyadatu lahu, ziyadar da ke cikin riwayar qala rajulun min al-ansari ta Imam Ahmad ce. Wa rawa minhu an-Nasa'i al-qissata ath-thalitha, qissa ta ukun, thumma utiya bi-thalithati fa qalu salli alaihi, wannan ita kadai Nasa'i ya rawaito. Da haka dai kun ga hadisi ne sahihi. Wato idan kun lura mutum na farko aka ce manzo Allah ya tambaya hal alaihi dainun, akwai bashi a kansa? Qalu la. Hal taraka shay'an, ya bar wani abu? Qalu la. Sai manzo Allah ya tashi masa sallah. Kun gane ko? Na biyu fa da ya zo manzo Allah ya ce hal alaihi dainun? Kila na'am, aka ce eh. Hal taraka shay'an, ya bar wani abu? Aka ce eh. Me ya bari? Salahata dananir. An gane ko? Sai manzo Allah ya ce salasa kayyatin, yayi nuni fa salla alaihi. To me yake nufi da wannan cewa za a yi masa hukuba? Abin nufi dan me yana da dinari guda uku bai biya bashin ba har ya mutu, amma kuma tunda ya bar abin da za a biya masa da shi sai ya masa sallah. Kun fahimta ai?
Amma laifinsa a nan gurin da ya ce salasa kayyatin lalas na wuta har guda uku, saboda me? Ga bashin ya ki biya har ya mutu, yana da halin biya bai biya ba, tunda ya bar dinari uku. Ko da ba zai biya bashin gaba ɗaya ba dai zai mai zai rage. Wannan sai nuna ashe laifi ne idan ka ci bashin mutane kana da kuɗi ka ƙi biyan su. Ya kamata ka biya mutum, kuskure ne ka ƙi biyan mutum. Sannan shi ko na uku, manzo Allah ce hal taraka shani, ya bar wani abu? Suka ce a'a. Hal alaihi dainun, akwai bashi a kansa? Aka ce eh. Nawa ake bin sa? Salasatu dananir, dinari guda uku. Sai manzo Allah ce sallu ala sahibikum, bai je masa sallah ba. To wannan shine mahallin shahid din, cewa dai a karan fara a farkon musulunci idan ana bin mutane bashi manzo Allah baya musu sallah. Amma daga baya wannan kuma yanzu a iya wa mutum sallah ko da ana bin sa bashi, wannan kuma bashin sa tsakanin shi da mahaliccinsa. An gane ko? Kaga bai masa sallah ba har sai lokacin da Abu Qatada ya ce alayya dainu, ni zan biya masa. Wato kenan ya halatta kenan idan ana bin wani bashi baya da abun biya, wani daga cikin yan uwa musulmi mai wasu sadaka ya ce na ɗauki bashin sa, na ɗauka zan biya a madadin sa, ya halatta. Wannan ihsani ne, in kai haka kana da lada. Ina jin ba zai muku wahala ba ku gane bambanci tsakanin ad-dama'ir da ake amfani da su. Ku kalli hadisin daga fari, kunna julusan inda annabi sallallahu alaihi wasallam iz utiya bi janazatin fa qalu salli alaiha. Sai manzo Allah ce hal alaihi dainun, bai ce ba hal alaiha dainun. Qalu la, fa hal taraka shay'an? Qalu la, fa salla alaihi, bai ce fa salla alaiha. Wato ad-damir ya salli alaiha yaudu ila maza? Aljinaza. Gawa ko ta namiji ce ko ta mace ce dai gawa din ita gawa a karan kanta mu'annasa ce. Amma lokacin da damiri ada ilaihi damir muzakkaran, wannan bi itibar al-mayyit, bi itibar al-mayyit fa huwa zakarun, lakin idza ada ad-damir mu'annasan fa huwa bi itibar al-jinaza fa hiya mu'annasa sawa'un kana sahibuha zakaran aw unsa. Ita gawa idan za a ambace ta mace ce, sawa'un mai ita wannan mataccen namiji ne ko mace ce. Amma idan ka ce wanda ya mutu, to kaga nan gurin idan namiji ne zaka ce wanda ya mutu, idan mace ce wadda ta mutu. Kaga dole ka bambance tsakanin at-ta'nis da at-tazkir. Shi yasa kun ga ai su a karan fara ta suka salli alaiha suna nufin me? Alal jinaza. A ƙarshen hadisi bayan annabi ya gama tambayoyi fa salla alaihi, ana nufin me? Salla alal mayyit, salla alal mayyit. Thumma utiya bi janazatin ukra fa qalu ya rasulullah salli alaiha. Sai manzo Allah sai ta hal alaihi dainun? Kun gane ai. Kaga ƙarshe ma sai fa salla alaiha, nan gurin kuma adad damiru muannasan, adad damiru muannasan. Idan ce fa salla alaiha bi itibar al jinaza, idan ce fa salla alaihi bi itibar al mayyit. Ina fatan ku riƙa bambance dama'ir, wannan yana da amfani a larabci kuma wajen fahimtar nassoshi na shari'a. Sai hadisi na biyu.
عن أبي قتادة رضي الله عنه نحو القصة الثالثة في حديث سلمة بن الأكوع، وروي الذي قبله، وفيه: أرأيت إن قضيت عنه أتصلي عليه؟ قال: إن قضيت عنه بالوفاء صليت عليه. قال: فذهب أبو قتادة فقضى عنه، فقال: أوفيت ما عليه؟ قال: نعم. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى عليه. أخرجه النسائي والترمذي والدارمي وابن ماجه وأحمد، والسياق له، وإسناده صحيح على شرط مسلم. وليس عند الآخرين ذهاب أبي قتادة ووفاؤه للدين ثم صلاة النبي صلى الله عليه وسلم عليه.
Jamil. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Qatada, Allah shi kare yadda a gare shi. Sunansa shine Al-Haris ibn Rabi'i. Al-Haris ibn Rabi'i yana cikin wanda suka halarci yaƙin Uhud da kuma Hudaybiya. Manzo Allah ya yabe shi ce khairu fursanina Abu Qatada, gwanayen mu wajen wanda suka fi kowa gwanan cewa a hawan dawaki a cikin mu Abu Qatada al-Ansari, wato gwanin sarrafa doki ne a filin yaki. Abu Qatada radiyallahu anhu nahu al-qissatu salisa, abin da ya ruwaito yayi kama da kissa ta uku da ta gabata fi hadisi Salama bin al-Akwa, cikin hadisin Salama bin al-Akwa. Wa ruya alladhi qablahu wa fihi ara'aita in qadaytu anhu atusalli alaihi. Abu Qatada ya tambaye manzo Allah ya ce ba ni labarin in na biya bashin da ake bin shi, shin za ka yi masa sallah?
Qala, sai manzo Allah ce, in qadaita anhu bil wafa, in ka ɗauki nauyin zaka biya masa, sallaitu alaihi, sai in yi masa sallah mana. Qala, ya ce fa zahaba Abu Qatada fa qada anhu, sai Abu Qatada ya je biya masa bashi din. Fa qala, sai ya ce awafaita ma alaihi, ya ce ka biya masa ne ya kai Abu Qatada? Manzo Allah tambaye shi. Qala na'am, ya ce eh. Fa da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya kira cewa a kawo wannan mamaci, fa salla alaihi, yayi masa sallah. Akhrajahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya rawaito da Tirmidhi da al-Imam ad-Darimi da Ibn Majah da Imam Ahmad, sanadinsa sahihi na bisa ga sharadin Muslim. Walaysa inda al-akharaini zahabu Abi Qatada wa wafa'uhu lid-daini. Sai dai malaman hadisi biyun ƙarshe da aka ambata su ne Ibn Majah da Imam Ahmad, su a cikin ruwaya su babu bagana cewa Abu Qatada ya tafi ya je ya biya ya dawo wajen manzon Allah. Kawai dai sun nuna dai tunda ya ce zai biya, manzon Allah ya masa sallah, sun takaita kenan. Amma kaga wannan ruwayar akwai ƙarin bayanin cewa ya je ya biya ya dawo ko manzon Allah ya masa sallah. Sai hadisi na uku.
عن جابر رضي الله عنه نحوها وزاد في آخره: فلما فتح الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أنا أولى بكل مؤمن من نفسي، فمن ترك دينا فعلي قضاؤه، ومن ترك مالا فلورثته. رواه أبو داود والنسائي بإسناد صحيح على شرط الشيخين، وله طريق أخرى عن جابر بزيادة أخرى وقد تقدم.
Hadisi na uku daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare da gare shi. Ya ƙara a cikin ƙarshen hadisin, wato ya yi ƙarin bayani da ya ji daga bakin manzon Allah ko kuma da ya rayu ya ga abin ya faru. Falamma fataha Allahu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yayin da Allah ya buɗe bisa ga manzon Allah, wato da a karan fari idan an tambaya ana bin wani bashi aka ce eh, to manzon Allah baya masa sallah sai an samu mai biya. To amma daga baya sai Allah ya buɗe ga manzon Allah a yaƙe-yaƙe da aka yi, aka yi fatahi. Kala, sai manzon Allah ya ba da shela ya ce ana aula bi kulli mu'minin min nafsi, ni ne nafi kowane mummune san alheri wa kansa. Faman taraka dainan, dukkan mutumin da ya bar bashi a kansa, fa alayya qada'u, to a zo ni zan biya daga cikin baitul mali, ko a zo ni zan biya daga cikin dukiyar ganima da ke wuri na kafin a kasafta ta, tunda dukiyar ganima an danka ta a hannun manzon Allah ya sarrafa ta yadda yake so. Duk da Allah ya yi bayanin waɗansu kaso da za a yi, to ya an ware kaso an ce na Allah da na manzon Allah, wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli. To kaga cikin kasan shi ɗin nan zai iya biyawa mutum bashi idan ana bin sa. Yace duk wanda ya bar bashi a zo bashin sa na kaina. Wa man taraka malan, wanda ko ya bar dukiya a cikin gidansa, faliwarasatihi, to sai a biya wa ƴan uwansa. Amma in bashi ake bin sa, ni kuma ni zan biya masa. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito, wa Nasa'i da Nasa'i, bi isnadin sahihin ala shart shaykhain, da sanadi sahihi bisa ga sharadin Imam al-Bukhari da Muslim. Wa lahu tariqun ukhra an Jabir bi ziyadatin ukhra wa qad taqaddam. Hadisin yana da wata hanya ta daban da aka karbo daga Jabir, ita ma akwai ƙarin bayani a cikin ta, ta riga ta gabata a can baya. Wato wannan sai ya nuna cewa shugaba na musulmi ya halatta ya ɗauki dukiya ta baitul mali ko ta gwamnati ya biya wa wanda bashi ya yi masa yawa, sawa'un yana da rai ko kuma bayan ya mutu, musamman ga mutumin da aka san ya ci bashi ba da niyyar kin biya ba, larura ce ta sa ya ci bashi kuma larura ce ta sa ya kasa biya. To wannan babu laifi dan an biya mashi. Ba lallai ba ne a biya kowa da kowa, kila matsalar wani ta fita wani, gaskiyar wani ta fita wani. An gane ko? Hadisi na gaba na huɗu.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يؤتى بالرجل الميت عليه الدين فيسأل هل ترك لدينه من قضاء، فإن حدث أنه ترك وفاء صلى عليه، وإلا فلا. قال: صلوا على صاحبكم. فلما فتح الله عليه الفتوح قال: أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم في الدنيا والآخرة. اقرأوا إن شئتم: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم، فمن توفي وعليه دين ولم يترك وفاء فعلي قضاؤه، ومن ترك مالا فهو لورثته. أخرجه البخاري ومسلم والنسائي وابن ماجه والطيالسي وأحمد، والسياق لمسلم والزيادتان للبخاري ولأحمد الأولى منهما. وأخرج منه ما هو من كلامه صلى الله عليه وسلم الترمذي وصححه والدارمي والطيالسي وأحمد بنحوه، وهو رواية مسلم وكذا البخاري بألفاظ متقاربة من طرق كثيرة عن أبي هريرة. قال: وقال أبو بشر يونس بن حبيب راوي مسند الطيالسي عقب الحديث: سمعت أبا الوليد يعني الطيالسي يقول: بذا نسخ تلك الأحاديث التي جاءت على الذي عليه الدين.
Jamil. Hadisi na huɗu an karɓo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi sallallahu alaihi wa tabbata gare shi, kana yu'ta bir rajulil mayyit, akan zo masa da mutum mamaci, alaihi dain, da bashi a kansa. Fa yas'alu, sai ya tambaya, hal taraka lidainihi min qada, shin ya bar abin da za a biya masa bashi kuwa? An gane ko? Fa in hadasa annahu taraka wafa'an, idan ya faru cewa mutumin nan ya bar abin da za a biya masa bashi, salla alaihi, sai manzo Allah ya masa sallah. Wa illa, in ko ba haka ba, fala, to ba zai masa sallah ba. Qala, sai ka ji annabi ya ce sallu ala sahibikum, ku je ku wa dan uwanku sallah. Falamma fataha Allahu alaihi al-futuh, yayin da Allah ya masa buɗe na garurruka, aka ci garurruka da yaƙi, kuma al'umma suka samu dukiya. Kala, sai annabi ya ce ana aula bil mu'minina min anfusihim, haƙƙin da nake da shi akan kowane mummuni ya fi haƙƙin kansa a kansa, fi dunya wal akhirah, a duniya ko a lahira. Iqra'u in shi'tum, in kun ga dama ku karanta faɗin Allah ta'ala, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, aya cikin suratul Ahzab. Faman tuwfiya wa alaihi dainun, wanda ya mutu ya zanto akwai bashi a kansa, fa alayya qada'uhu, to bashin nashi ne zan biya masa. Wa man taraka malan faliwarasatihi, wanda ko ya bar dukiya to wannan ta magadansa ce. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito, haka Muslim, haka al-Imam an-Nasa'i, haka Ibn Majah, haka At-Tayalisi, haka Ahmad. Jerin hadisin da ke nan ruwayan Imam Ahmad ne, na Muslim ne. Wa ziyadatan lil Bukhari wa li Ahmad al-ula minhuma. Ƙari guda biyu da ke cikin riwayar na farko Bukhari ya kadaita da su, Imam Ahmad kuma ya ruwaito ta farko kadai. Wa akhraja minhuma huwa min kalamihi sallallahu alaihi wa sallam at-Tirmidhi wa sahahahu. Manzo Allah ya ruwaito shi a matsayin maganar Annabi, ba hikaya ta Abu Hurairah ba, kuma ya inganta shi. Wa Darimi, haka al-Imam ad-Darimi wa Tayalisi wa Ahmad duk sun ruwaito bi nahwihi, wa huwa riwayatu Muslim wa kadha al-Bukhari bi alfaz mutaqariba. Muslim da Bukhari sun ruwaito da lafazza makusanta juna min turuqin kathiratin an Abi Hurairah, ta hanyoyi daban-daban duk suna tikewa zuwa ga Abu Hurairah. Wa qala Abu Bishr Yunus ibn Habib, Abu Bishr Yunus ibn Habib al-Ijli ya faɗa, wanda shi marwayi ne na Musnad ɗin Abu Dawud at-Tayalisi, ba Abu Dawud as-Sijistani ba kenan. Ya faɗa a ƙarshen hadisin ya ce sami'tu Abul Walid, na ji Abul Walid na faɗa. Abul Walid yani at-Tayalisi, yana nufin Abu Dawud at-Tayalisi, shine Sulaiman ibn Dawud ibn al-Jarud, Abu Dawud al-Farisi, wato ya sha bamban da Abu Dawud as-Sijistani mai Sunan Abi Dawud daban da wannan mai Musnad da Abu Dawud, wancan daban wannan daban, kun gane? Yace na ji shi ya kula yana cewa bi za na saka tilkal ahadith allati ja'at ala allazi alaihi ad-dayn, da wannan ne aka shafe hadisai waɗanda suka zo suna bayanin cewa ba a yin sallah ga wanda akwai bashi a kansa. Wato yana nufin wannan hadisin shine na ƙarshen zuwa, kun gane ai? Wannan hadisin na Abu Huraira, tunda a da manzon Allah baya yi, amma daga baya da ya samu buɗi sai ya kasance yana cewa dukkan wanda ya mutu ya zanto akwai bashi a kansa to a kawo shi in biya masa bashi, in ya biya masa bashi kuma sai ya masa sallah. Ina ba ta fahimta. Wanda ko ba bashi a kansa dukiya ya bari to dukiyarsa ta ahalinsa ce. To sai na shida.
السادس: من دفن قبل أن يصلى عليه أو صلى عليه بعضهم دون بعض فيصلون عليه في قبره، على أن يكون الإمام في السورة الثانية ممن لم يكن صلى عليه. وفي ذلك أحاديث. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: مات رجل وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعود، فدفنوه بالليل، فلما أصبح أعلموه، فقال: ما منعكم أن تعلموني؟ قالوا: كان الليل وكانت الظلمة، فكرهنا أن نشق عليه، فأتى قبره فصلى عليه. قال: فأمنا وصفنا خلفه وأنا فيهم، وكبر أربعة. أخرجه البخاري وابن ماجه والسياق له، ورواه مسلم مختصرا وكذا النسائي والترمذي وابن الجارود في المنتقى والبيهقي والطيالسي وأحمد، والزيادة الأولى لهم وللبخاري في رواية، والزيادتان الأخيرتان له وللبيهقي ولمسلم والنسائي الأخيرة.
Mutum na shida cikin waɗanda ya halatta a yi musu sallah, man dufina qabla an yusalla alaihi. Mutum ne sai aka je aka binne shi kafin a yi masa sallah, daga baya sai aka farga ba a yi masa sallah ba. Wannan ko zai iya faruwa ne kamar misali mutum a hadarin mota, mota ta yi hadari da shi ya mutu a garin da ba musulmi, su kuma kafirai kawai suka tattara shi suka je suka binne shi ba tare da sun yi masa sallah ba. To daga baya ƴan uwansa suka gane, suka zo suna bincike, da Allah ba a ga wani mutum ba, aka ce mun ga mutum mai iri kaza mai kama kaza, amma mun binne shi ga kabarinsa can. To ya halatta a je kabarin nasa a yi sallah, a yi masa sallah. Kun bayyana ko? Mutumin da aka binne shi kafin a yi masa sallah. Aw salla alaihi ba'dhum duna ba'd, ko wani sashi na mutane sun yi masa, waɗansu ko ba su samu sallar ba. To waɗanda ba su samu ba, fa yusalluna alaihi fi qabrihi, ya halatta su je wurin kabarin su kuma su yi masa sallah. Ala an yakuna al-imamu fi surati thaniya, amma bisa ga sharadin cewa wanda zai zama limamin jam'in na biyu mimman lam yakun salla alaihi, baya cikin wanda aka yi sallah da shi a karan fari. Kun fahimta ai? Wa fi zalika ahadith. In kana son ka fahimci wannan matsala, akwai hadisai da suke nuna ta. Na farko daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Dan Abbas, baban Abbas ke. Sunan mahaifinsa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, kuma yana da kuma sunan shi Abbas. Kala ya ce mata rajulun wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya'uduhu. Wani mutum ya mutu, da ko kafin ya mutu manzo Allah ya kasance yana zuwa ya duba shi, irin dubiya ta mara lafiya, ya aka ji da jiki. Da ya mutu fa dafanuhu bil layli, sahabbai sai suka binne shi da daddare. Wannan ya nuna shi ya halatta binne mutum da daddare, idan an ji an binne shi ba ya laifi ba. Falamma asbaha, yayin da aka wayi gari, a'lamuhu, sai suka sanar da annabi. Fa qala, sai ce ma mana'akum an tu'limuni, me ya hana ku sanar da ni tun jiya da za ku je binne shi? Annabi ke zargin su dan me ba su faɗa masa ba. Qalu, sai suka ce kana layl, lokacin ya kasance cikin dare ne, wa kanat zulma, kuma lokacin ya kasance akwai duhu, fa karihna an nashqa alaik, sai muka ki mu saka cikin kunci da wahala, dole sai mun fito da kai, abin da ma iya zuwa mu je mu yi mu wakilce ka, me kuma sai mun fito da kai ya manzan Allah. Fa ata qabarahu, sai manzan Allah ya zo kabarin wannan mutum, fa salla alaihi, yayi masa sallah. Qala Abdullah dan Abbas ya ce fa ammana, yayi mana limanci, wa saffana khalfahu, yasa muka yi sahu bayansa, wa ana fihim, ni ina cikin su, inji Abdullahi dan Abbas. Wa kabbara arba'an, yayi kabbarori guda huɗu. Dama su ne dama cikin sallah ga mamaci ana yin kabbara guda huɗu. Yaya ake yin waɗannan kabarbari, mai za a karanta bayan su, wannan zai zo nan gaba insha Allah. Kun gane ko? A shahid dai a nan gurin an binne mutum da daddare, wasu sahabbai sun yi masa sallah, amma kasancewar annabi bai masa ba, da safe sai aka nuna masa kabarinsa ya je ya masa. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi da Ibn Majah wa siyaqula wa rawahu Muslim. Muslim ma ya rawaito mukhtasaran wa kaza an-Nasa'i wa Tirmidhi wa Ibn al-Jarud fi al-Muntaqa wal Baihaqi wa Tayalisi wa Ahmad, wa ziyadatu al-ula lahum wa lil-Bukhari fi riwaya, wa ziyadatan al-akhiratan lahu wa lil-Baihaqi wa li Muslim wa an-Nasa'i al-akhira. Duk wannan ƙarin bayani ne na ziyadat da ke cikin riwaya din, amma dai ƙarshe dai hadisi ne sahihi. To hadisi na biyu.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن امرأة سوداء كانت تقم، وفي رواية تلتقط الخرق والعيدان من المسجد، فماتت ففقدها النبي صلى الله عليه وسلم، فسأل عنها بعد أيام فقيل له إنها ماتت، فقال: هل كنتم آذنتموني؟ قالوا: ماتت من الليل ودفنت وكرهنا أن نوقظك. قال: فكأنهم صغروا أمرها. فقال: دلوني على قبرها، فدلوه، فأتى قبرها فصلى عليها. ثم قال: قال ثابت أحد رواة الحديث عند ذاك أو في حديث آخر: إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها، وإن الله عز وجل منورها لهم بصلاة عليهم. أخرجه البخاري ومسلم وأبو داود وابن ماجه والبيهقي، والسياق لهما، والطيالسي وأحمد من طريق ثابت البناني عن أبي رافع عنه.
Jamil. Hadisi na biyu daga Abu Huraira, Allah shi kare da a gare shi. Anna imra'atan sauda kanat taqummul masjida, wa fi riwayatin taltaqitu al-khiraqa wal 'idana min al-masjidi. Wato akwai riwaya da take taqummul masjida, kaga al-masjida ne ya zama mafa'ulan bihi mansub. Akwai riwayar taltaqitu al-khiraqa wal 'idana min al-masjidi, kaga al-masjid ya zama majrur bi min. Ko wace riwayar, ko wannan, ko wace tabbatacciya ce. Abin nufi da annab ratan sauda, akwai wata mace baka, kanat taqummul masjid, ta kasance tana share masallaci. A wata riwaya aka ce taltaqitul khiraqa, tana tsince tsummokarai, wal idana, da hakukuwa, min al masjidi, daga masallaci. Abin nufi dai tana share masallaci, tana tsaftace masallaci. Famatat, sai ta rasu. Fa faqadaha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya rasa ta kwana biyu. Dan annabi yana da kula da mutanen da yake yawan haɗuwa da su, ta yadda in bai ga wani ba kwana biyu zai ce ina wani koyi shiga. To shine at-tafaqqud din. Fa sa'ala anha, sai annabi ya tambaya game da ita ba da ayyamin, bayan shudewar kwanaki. Fa qila lahu, sai aka ce da shi innaha matat, ai ta mutu. Fa qala, sai annabi ce halla kuntum azantumuni, ina ma a ce kun shailanta mun, kun sanar da ni, kun labarta mun. Qalu, sai sahabbai suka ce matat min al-layli wa dufinat, ai ta mutu ne a wani ɓangare na dare, sai aka binne ta cikin daren. Wa karihna an nuqizaka, sai muka ki mu je mu tayar da kai a cikin wannan abu, ana cikin wannan hali, ba lalle ba ne ba, tunda ma iya wakiltar ka cikin al'amura. Wato kenan a cikin musulunci kun ga akwai wakilci, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ba ana wakiltar sa ba komai sai ya je da kansa ba, kenan kuma za a iya wakiltar wani. Nikan faɗi wannan musamman a babin da za ga wani mutum ya taho da wani yana son ya musulunta daga wata unguwa, sai ya kawo shi masallaci. Wannan ba Allah yana son ya musulunta. Su waɗanda suka kawo shi duk musulmai ne, ƴaƴan musulmai. Kalmar shahadar da za su bashi sai an zo wajen liman. Kaga wannan duk ɓata lokaci ne. Wani mutum ya taho wata rana daga Zaria Road, suka zo suka yi ta zana a gida awa 3. Me yake jira? Wai zan zo in bashi kalmar shahada. Sai kai me ya hana ka bashi tuntuni? Sannan ka zo nan an yi la'azhar akwai liman a wajen da mutane, an yi la'asar akwai liman da wajen da mutane, har sai da na dawo da la'asar likis yadda waɗannan ba za su bashi kalmar shahada ba, da tuni ya rabota da sallan azhar da la'asar, ka bata masa lokaci. Ina gani ya kamata mu fahimci idan mutum za a bashi kalmar shahada ba a yin jinkiri. Eh? Taimako? Oh, saboda Allah al-musta'an. Kalmar shahada dai za ka iya ba mutum, ka yi faɗa masa ma'anarta kuma ka sa ya furta ta, shikenan ya zama musulmi, kada a tsaya a bata lokaci. Wannan hadisi aha ya ce wa karihna an nuqidhaka, sai muka ki mu farkar da kai cikin dare. Qala, a wata riwaya ya ce fa ka'annahum saggaru amraha, kamar dai sahabbai sun dan karanta lamarinta, suna ganin cewa ba wata mai babbar matsayi bace da abin zai buƙaci a taso annabi. Faqala, shi ko annabi sai ce da su dulluni ala qabriha, ku nuna mun kabarinta. Fadalluhu, sai suka nuna masa. Fa ata qabarha, sai je kabarinta. Fa salla alaiha, yayi mata sallah. Thumma qala, sannan ya ce qala Sabit, Sabit ya faɗa, shine ɗaya daga cikin marwayata hadisi, Sabitul Bunani, inda zaka aw fi hadisin akhar, sannan ya faɗa a wannan lokacin da ya kammala mata sallah ko kuma dai wani hadisin na daban, ya ce me? Inna hadhihi alqubura mamlu'atun zulmatan ala ahliha.
Wato wannan kaburbura suna cike da duhu ga masu su. Wa inna Allah azza wa jalla, amma lalle Allah madaukakin sarki munawwiruha lahum, zai haskaka musu kaburburan nasu bi salati alaihim, saboda sallar da na yi musu. Dan lokacin da yayi mata sallah a ciki akwai addu'a ga sauran mamata da ke wajen. To kaga sai su ma suka ci moriyar wannan addu'ar manzon Allah ta sa aka haskake kaburburan su gaba ɗaya sanadiyar waccan mace. To kun ga mace ce wanda ke nuna addinin musulunci magana ce ta takawa, inna akramakum indallahi atqakum. An fahimta ko? Kaga dai addinin musulunci kenan ya mutunta mata. Daga shi manzo Allah ya cewa ku nuna mun kabarinta. Ba kamar yadda waɗansu suke ƙoƙarin su ce mana kamar a musulunci ba a girmama mace ba ko ana tauya mace haƙƙinta. Sannan kuma na biyu, sharar masallaci a ce ba ƙaramin lamari ba ne ba, ba kaskanci ba ne ba. Rashin fahimtar addini ne yasa muke ɗaukan sharar masallaci kaskanci ne, ci baya ne. Gadin masallaci kaskanci ne, ci baya ne. Kai an zo ma ana ganin kiran sallah a masallaci kamar kaskanci ne, wanda baya da abin da zai yi to sai ya kiran sallah a masallaci. Ka akwai waɗansu garurukan ma da idan uba yana so yawa ɗansa tsaya sai ce wallahi zan je in kira sallah, sai ɗan ya ta kuka, dan Allah ba ka kira sallah. Wallahi ko ɗan suka bilo a cikin arewa ɗin nan haka suke, saboda su kiran sallah ɗin wai kaskanci ne. Da haka duk saurayin da yawa babansa laifi sai baban ya kira shi ce to na gane tsaye da zan maka, zan je in kira sallah a masallaci. Sai yaron ya ta kuka, Allah baba ka haƙuri kar ka kira sallah. Eh, can ba suka yi ba zai arziki ba. To kaga wannan jahilci ne, jahilci ne. Ubangiji ta alaka yana arziki yana tare da mashi'a ta Ubangiji. An gane ku? Yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama kuma yana takaita shi ga wanda ya ga dama. Kaga abin yana tafiya da mashi'a ne, ba da kiran sallah ko rashin kiran sallah ba, ba da limanci ko rashin limanci ba. To kaga wannan duk wato jahilci ne da gargajiya da ya kamata matasa za su tashi su rushe ta. Idan aka ga gayu suna sharan masallaci to an riga an san kenan abu ne mai mutunci. Ya zo da katuwar motarsa ya fakin da ita, ya zo da mashin ɗinsa na gaya ya fakin da shi yana sharan masallaci. Me wani ramzi yake bayarwa? Wannan inda nake shara ɗin ya fi ɗaki na mutunci, ya fi gida na mutunci, ya fi falo na mutunci, dan ɗakin Allah ne. Manzo Allah kuma ya faɗa cikin hadisi ce ahabbul biqa'i ila Allah al masajid. A wurare inda Allah ya fi ƙauna shine masallaci, sama da falon gidan wane, sama da fadar wane, Allah na ƙaunar masallaci. To kaga masu kula da masallaci suna da daraja, suna da mutunci. Amma jahilai sai su ɗauka cewa in kana sharar masallaci kai kaskantacce ne, ko in kana kiran sallah a masallaci wai zaka yi talauci, kamar yadda yanzu kuke ba da labari wai talauci ke sawa. To da bai kira sallah ba kuma sai ya samu nawa? Da bai kira sallah ba sai ya samu nawa? Ba abin da zai samu. Inda muke yin kuskure wani lokaci shine, ka san akwai waɗanda suke ɗaukar shi addini ɗin yana daga cikin riko da shi ka yi wa duniya ta waye, kar ka yi tsafta, kar ka ci mai kyau, kar ka sha mai kyau. Ko aure ka tashi sai dai ka nemi gurguwa, amma kar ka auro da kafa ta sak take, dai idan ka haka baka da addini baka da zuhudu. Alamar zuhudu shine ka nemi wata makauniya makauniya, ka nemi wata mai halala garke ko mai ido ɗaya ko gurguwa. To wannan alamar kai wali kenan, kana tsoron Allah. Dan girma Allah a cikin matan annabi ko gurguwa? Babu. Ba wai na ce ma auren su haramun ba ne ba, amma dai sanya wannan ya zanto alama ta riko da addini, wannan jahilci ne. Sannan sai a ɗauka cewa kar mutum ya ci mai kyau, ma'ana ya riƙa cin datti kuma ya bar wuyansa nan gurin da annakiya da datti, a gan shi dai wujiga wujiga. To wannan na Allah kenan, ma'ana kazamai su ne mutanen Allah. Cikin wahayin farko da aka wa annabi wasu ya baka fatahir, to kuma sai wani zo ɗauka tafiya da datti shine addini. Wannan fa aya ce ta Makka tun kafin a je Madina ake tsafta, ballantana kuma an je Madina an kafa daula. Tun a Makka ana talauci, amma an ce da annabi wasu ya baka fatahir. Haka wannan rashin fahimtar addini ne ya kawo wannan. To Allah samu gane. To gaskiya ƙoƙari za mu yi mu dabbaka.
Matasa a ga cewa duk waɗannan ababai da aka tashi gargajiya ta gadarwa mutane su a rushe su, a tsayar da sunna yadda take, a tsayar da sunna yadda take. Kaga abin da ya kawo ake ganin ladanai da talauci da limamai da talauci, ai ba limancin ba ne ko ladancin ya jawo talauci. Da aka naɗa shi liman sai daina zuwa kasuwa, su kuma ba su bashi albashi ba, to dole ya talauci. Da ya karɓi ladanci sai ya tare a masallaci, ya ƙi yin sana'a, masallaci kuma ba bashi allowance ba, ba albashi daga local government, kwamitin masallaci kuma ba su yi masa wani tsari ba. Kaga a nan dole a gan shi da talauci. To jahilai sai su ɗauka kiran sallan ne ya jawo talaucin ko limancin, da haka shi dai ba zai wuce gaba ba, kare je ya zama cikin talauci wata rana. Amma idan limami irin Abubakar ne, idan limami irin Umar ne, idan limami irin Usman ne, irin Jabir dan Abdullahi ne, irin Abdurrahman bin Auf ne, irin Ali bin Abi Talib ne, ka gani limami ne attajiri, limami dan kasuwa. Umar dan Khattab an faɗa hadisi, ya zo yana musu cewa wa ya ce annabi ya faɗa, ku bani shaidar annabi ya faɗa. Majalisun wajen suka ce dukkan mu nan mun san annabi ya faɗa, kai ne yanzu ka ji shi. Sai ce wallahi shagali da harkar kasuwa ce ta sa aka faɗa hadisin bana nan, na je wata hidima ta saye da sayarwa. To idan kasuwanci ba tsoron Allah kenan, Umar ba da tsoron Allah. Kasuwanci, attajiranci, murza kuɗi, duk wannan bai ci karo da addini ba, bai ci karo da abin nan ba. Allah ce wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka duba abin da dan Usman dan Affan yayi odar abinci a shekarar da an yi yunwa a Madina. To idan ya kawo, aka kawo su da yawa, laftu laftu na raƙuma, sai 'yan kasuwa su je wajensa waɗanda suke son su saya, su kuma su sara don su sayar. Shi kuma ya san an shiga cikin wahala ta rayuwa. 'Yan kasuwa suka zo suka ba shi riba, ya ce ku ƙara. Suka ƙara, suka ya ce ku ƙara ne. Suka ƙara, ce kai, suka ce kai dan Affan, duk garin Madina ba wanda ya sai ya baka riba irin wannan, in akwai ka je ka sayar masa. Yace wallahi ina da wanda zai ninka mun sau 700 da samar sau 700. Suka ce babu shi, ya ce akwai shi. Ya fito ya ce ina talakawa, ya ce ku ɗauka sarka fi sabilillah, kowa je ya kashe yunwar gidansa. Ya karanto musu masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Sannan ya tura kuma ji a sake wani odar da wanda za a sayar, lokacin ya faɗi kuma ya sayarwa da 'yan kasuwar, ya gawa zai ɓoye a sto. Kaga wannan shine kasuwanci na fi sabilillah, tsoron Allah na fi sabilillah. Amma mu sai muka ɗauka cewa ragwancin mu sunan shi tawakkali, ƙazantar mu sunan ta walitaka. Mu yi ƙazanta mu ce walitaka, mu yi ragwanci mu ce sunan shi tawakkali. Maza muke da humai ko mu ɗauka wannan shine zuhudu da gudun duniya. Ba a taɓa yin wani zahidi ba gidaje ba, duk zahidi waye ne. Amma mu sai muka ɗauka cewa wannan duk zuhudu ne. To kun ga lamarin yadda yake kenan. Ashe a nan gurin mun fahimci cewa ladanci baya jawo mai talauci, sai fa illa dan ya daina zuwa kasuwa kuma masallaci ba su bashi albashi ba. Wannan ka'idar kenan. Limanci baya jawo talauci, sai fa in liman ya daina harkar kasuwa sannan kuma baya da albashi ko a local government ko kwamitin masallaci ba sa masa tallafin komai. Wannan kan dole a gan shi, simahum fi wujuhihim min asar al-faqri, wannan dole a gani, ko hada ido kuka yi da shi ka san cewa yana cikin wahala. To kuma wannan bai kamata mu bar limamanmu da ladanan mu cikin wannan kaskancin ba. Don wannan ta sa tun da ba a biya, sannan mai shi ko baya da sana'a, shi ke sa galibi a masallatai ba wanda ya iya kiran sallah ba ne yake kiran sallah, wanda ya zo ne ya kama, ba wanda ya koya ba ne a makaranta. Galibin ladanai jahilai ne. A masallatan Ahlus sunna ne aka yi juyin juya hali, zaka ji ana kokartawa ana fitar da makarijul huruf an abin nan, amma sauran wurare kai dai a ji dai haka nan kawai dai Allah larura ce ya zaka yi. Allah ganar da mu. To kaga tsari ne ya kamata a ce masallatai suna da shi yadda limami kada ya tozalta, haka ladan ma kada ya tozalta. Duk limamin da yake yana mabukaci ne, zai buƙaci tallafi da agaji, to wajibi ne al'ummar masallaci su yi wani tsari da za su riƙe masa tallafi da agaji, ko sati sati ko wata wata, su rage masa matsalolin rayuwa. Haka kuma dan lada ne da shi ma zai buƙaci taimako da agaji, wajibi ne jama'ar masallaci su tsara masa wani tsari na tallafi na sati sati ko wata wata, don tunda zai bar komai ya zo don ya ba da shelar lokacin sallah ya shigo, liman kuma zai bar komai don ya zo limanci mutane. Kuma abin kalubalen da ya kamata ku kalla shi ne, dan menene idan aka ce ga wannan masallaci ne Dan kareren masallaci wanda mutum 10,000 za su yi juma'a lokaci guda ko 15,000, amma in kaga limamin sa yana cikin wahala da talauci. Amma idan aka ce wannan coci ne wanda masu halartar cocin ba su mutum 700 ba, amma fada ɗinsa yana cikin ingantacciyar rayuwa. Idan muka yi haka, wani hoto muka bayar game da wanda ya zo shi ba kirista ba ne ba musulmi ba ne, yana so ya zaɓi ɗaya? Kaga ina zai tafi? Baya da imani, baya da madda a hannunsa. Sai ya kalli wannan hoton da muka bayar, mummunan hoto ne, ko shi ba mummunan hoto ne. Allah sa mun gani. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito da Muslim da Abu Dawud da Ibn Majah da Baihaqi. Wa siyaqu lahumma siyaqin nasu ne. Wa Tayalisi wa Ahmad min tariqi Thabit al-Bunani an Abi Rafi'in anhu. Mal Albani ce wa innama
وإنما آثرت السياق المذكور لأن راويه لم يتردد في أن الميت امرأة، بينما تردد الراوي عند الآخرين في كونه امرأة أو رجلا. والشك فيه هكذا.
هكذا ساقه البيهقي.
وذكر الحديث هكذا ساقه البيهقي من طريق العلاء علاء بن عبد الرحمن عن أبيه عنه، وهكذا أخرجه ابن خزيمة في صحيحه كما في الفتح.
جميل. Malam Albani ce wa inna ma asartu siyaq al-mazkur, na fifita wannan zubin na hadisin, kalmomin waɗannan na fifita yin ambace su, li'anna rawiyahu lam yataraddad fi anna al-mayyit imra'a, domin marwayacin hadisin baya da shakka kan cewa ita wannan mata da ta mutu mace ce. Bainama taraddada ar-rawi inda al-akharin fi kaunihi imra'atan aw rajula, amma a wurin sauran marwayata hadisi shi marwayacin yayi taraddudi, yayi shakka cewa ko dai mace ko namiji. Wa shakku fihi min Sabit, shakkar daga Sabit take, ɗaya daga cikin marwaita a cikin sanadin hadisin, aw min Abi Rafi, ko kuma daga Abu Rafi, kama jazama bihi al-Hafiz Ibn Hajar, kamar yadda al-Hafiz Ibn Hajar ya tabbatar da haka. Mala ya ce wa tarajjaha indana annahum ra'a, mun samu raji yarin jaya a wurin mu cewa wannan dai mamaci mace ce, min wujuhin, ta hanyoyi daban-daban. Na farko, anna al-yaqina muqaddaman ala shakk, wani rawi yayi shakka, wani kuma ya zo bisa ga yaqini. To ga kaida ana gabatar da yaqini kafin me? Kafin shakka. Shi wanda ya kawo yaqini ya tabbatar mana mace ce, shi ko wanda ya shakka ya ce mace ko namiji. Kaga za mu ɗauki wanda shi baya da shakka, yaqini yake da shi, domin al-yaqin muqaddaman ala shakk. الثاني نبي أن في رواية للبخاري بلفظ أن امرأة أو رجلا كانت تقوم المسجد، wata mace ko wani namiji da ya kasance yana share masallaci ko ta kasance tana share masallaci. Ƙarshe sai ce wala urahu illa imra'atan, ƙarshe dai a zato na dai mace ce. Kaga bayan ya ce mace ko namiji, ƙarshe sai rinjayar da me? Mace. Faqad tarajjaha inda rawi annahu imra'a, shi ma wannan marwayacin ƙarshe ya rinjayar da cewa dai mace ce. Wannan abu na biyu kenan da ya sa muka yi tarjihin kasancewa ta mace. Abu na uku, أن الحديث ورد من طريق أخرى عن أبي هريرة لم يشك الراوي فيها. حديث يازو توتا hanyar daban daga Abu Huraira, marwayacin bai yi shakka ba a cikin wannan riwaya. Wa lafzuha, lafazin riwaya gashi: faqada an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam imra'atan sawda'a kanat taltaqitu al-khiraqa wal 'idan min al-masjid. Annabi ya rasa wata mace wadda ta kasance tana tsince tsummokarai da kuma hakukuwa daga cikin masallaci ko kirare daga cikin masallaci. Faqala, sai ya ce aina fulana, ina wance? Qalu matat, suka ce ta rasu. Kaga wannan riwaya ita ma rawi ya kore shakka, ya tabbatar da yaqininsa. Wa zakara al-hadith hakaza saqahu al-Baihaqi min tariq al-Ala ibn Abd الرحمن عن أبيه عنه, وهكذا أخرجه ابن خزيمة في صحيحه كما في الفتح. سيتمي.
والزيادة الأولى للبيهقي وابن خزيمة، وشطرها الأول لأحمد، والثانية لمسلم والبيهقي في رواية، وللبخاري معناها.
ولأبي داود والمسندين الشطر الثاني منها, والزيادة الثالثة للبيهقي والرابعة له في رواية ولمسلم وكذا أحمد، وعنده الزيادة من قول ثابت وهي عند البيهقي أيضا. وقد رجح الحافظ تبعا للبيهقي أن الزيادة الرابعة مدرجة في الحديث وأنها من مراسيل ثابت، وخالفهم ابن التركماني فذهب إلى أنها مسندة من رواية أبي رافع عن أبي هريرة لأنه كذلك في صحيح مسلم، لكن قول ثابت هذا يؤيد ما ذهب إليه الأولان ويقويه أن الحديث ورد من رواية ابن عباس وليس فيه هذه الزيادة، أخرجه الطبراني في المعجم الكبير. نعم ثبتت هذه الزيادة أو معناها مسندة في حديث آخر وهو.
Nan gurin ƙarin bayani ne kawai na hadisin. Ziyada ta farko ta Baihaqi ce da Ibn Khuzaima, wa shatruhu al-awwal li Ahmad, rabin ziyada farko din na Imam Ahmad. Wa thaniya li Muslim, ziyada ta biyu ta Imam Muslim ce wal Baihaqi fi riwaya, wa lil Bukhari ma'anaha, Bukhari ya ruwaito ta da ma'ana ba da lafazi ba. Wa li Abi Dawud wal musnadain ash-shatr ath-thani minhuma, Abu Dawud da kuma masu Musnad guda biyun nan su kuma suna da shatr Thani, wa ziyadatu thalitha lil Baihaqi wa rabi'a lahu wa fi riwayat li Muslim, wa hakaza Ahmad wa indahu ziyada min qawl Thabit wa hiya lil Baihaqi aidan. Wa qad rajjaha al-Hafiz tab'an lil Baihaqi, Ibn Hajar ya ruwai ya rinjayas da magana yana mai bin Baihaqi anna ziyadata rabi'a, cewa ziyada ta huɗu da ke cikin wannan hadisi, ku faɗa min ziyada ta huɗu. Kun ga dai ziyada ta farko ita ce mai wa fi riwaya, ziyada ta biyu qalu matat min al-layli, ziyada ta uku fa ka'annahum saggaru amraha, ziyada ta huɗu fa ta qabaraha fa salla alaiha. Ita ce ziyada ta huɗu ko? To shi al-Hafiz Ibn Hajar yana mai bin bai hakikan cewa ita wannan ziyada ta huɗu mudrajatun fil hadis, kamar mudraja ce a cikin hadis, wato ba ta cikin lafazin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa annaha min marasil Sabit, sannan ma ba ta cikin maganar shi kansa Abu Huraira, a'a yana daga cikin abin da Sabit yayi irsalin sa, wato tabi'i ya raffa a riwaya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don wannan shine mursali, marfu'u tabi'in alal mashhuri, mursal naw qayyidhu bil kabiri aw saqata rawin minhu dhu aqwali fal awwal al akthar fi istimali, kamar yadda wannan ya faɗa Zainuddin Iraqi. ورجح الحافظ تبع للبيهقي أن الزيادة الرابعة مدرجة في الحديث وأنها من مراسل ثابت، وخالفهما ابن التركماني. ابن التركماني يا سابا مسو أكان هكا، فذهب إلى أنها مسندة من رواية أبي رافع عن أبي هريرة. Yace a'a wannan musnada ce, sanadinta ya kai ga Annabi ba mursala bace, sai ya kai ga Abu Rafi daga Abu Huraira, ta hanyar Abu Rafi daga Abu Huraira, li'annahu kadhalika fi sahih Muslim, kamar haka ya zo cikin sahih Muslim. Lakin qawl Thabit hadha yu'ayyidu ma dhahaba ilayhi al-awwalan wa yuqawwihi anna al-hadith warada min riwayat Ibn Abbas wa laysa fihi hadhihi az-ziyadatu, akhrajahu at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir. Do a ƙarshe dai malai ce na'am sabatat hadhihi az-ziyada, wannan ziyada dai da muke magana akan ta ta tabbata, au ma'anaha ko ma'anarta, ko ita kanta ko abin da yake lafazin da zai ba da ma'anarta, musnadatan da sanadinta cif cewa ta tabbata zuwa ga Annabi fi hadisin akhar, a wani hadisin na daban, wa huwa shine hadisi na uku a nan a yanzu zai ambace shi yanzu.
An Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu wa kana
amme
عن يزيد بن ثابت رضي الله عنه وكان أكبر من زيد قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم، فلما ورد البقيع فإذا هو بقبر جديد فسأل عنه، فقالوا: فلانة مولاة بني فلان. قال: فعرفها وقال: ألا آذنتموني بها؟ قالوا: ماتت ظهرا وكنت قائلا صائما فكرهنا أن نؤذيك. قال: فلا تفعلوا، لا أعرفن ما مات منكم ميت، ما كنت بين أظهركم إلا آذنتموني به، فإن صلاتي عليه رحمة. ثم أتى القبر فصففنا خلفه فكبر عليه أربعة. أخرجه النسائي وابن ماجه وابن حبان في صحيحه والبيهقي، والسياق لابن ماجه.
والزيادات للنسائي، وإسناده عند الجميع صحيح على شرط مسلم.
An karbo hadisi daga Yazid ibn Sabit wa kana akbar min Zaid, ya girmi Zaid. Qala ya ce kharajna ma'a annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun fita tare da annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi zata yawmin a wani ne. Falamma warada al-baqi'a, yayin da annabi ya je Baqi, makabartan nan ta Madina, fa idza huwa bi qabrin jadid, kawai sai ga wani sabon kabari, ga alama ba da binne mai shi ba. Fa sa'ala anhu, sai ya tambaya wannan kabarin fa. Fa qalu fulana maulatu bani fulan, suka ce wance ce baiwar gidan suwa ne wadda suka yanta. Qala, sai annabi shi mai ruwayan hadisi ya ce fa Arafa, sai annabi ya gane ta. Wa qala, ya ce ala azantumuni biha, ina ma a ce kun sanar da ni lokacin da ta mutu ne ma in halarci binne ta. Qalu, sai suka ce mata zuhuran, ta mutu ne da azhar. Wa kunta qa'ilan sa'iman, wa kunta qa'ilan, kuma kai ka kasance kana qailula, shine barcin bayan azhar. Sa'iman, kuma da azumi a bakinka a wannan yinin. Fakarihna an nu'dhiyaka, sai muka ga bai dace ba mu cutar da kai. Na farko gashi kana azumi, kuma na biyu gashi lokacin hutunka ne na bayan azhar, mu je mu ce sai mun fito da kai an tafi jana'izarta. Suka ce da annabi sallallahu alaihi wasallam haka. Kala, sai annabi ce fala tafalu, kar ku sake aikata haka nan gaba. La a'rifanna ma mata minkum mayyitun ma kuntu baina azhurikum illa azantumuni bihi. Kar ku yadda in sake samun labarin wani mutum ya mutu a cikin ku kuma yana tare da ku face sai kun bani labarin mutuwarsa. Fa inna salati alaihi rahma. Abin da yasa na ce haka, duk da kuna ganin za ku musguna mun, ban kore haka ba to, amma kuma in yi masa sallah ni akan sa rahma ce ga shi mamacin. Akwai wanda sallarsa ta kai ga annabi ta irin ta annabi. Saboda haka rinjayen maslahar shi yasa sai a manta da mafsada din da ke cikin an taso annabi. Abin da yake so ya ce da su kenan. Summa atal qabara, sannan ya je kabarin, fa safafna khalfahu, sai muka yi sahu bayansa, fa kabbara alaihi arba'an, yayi wa kabarin sallah, yayi kabbara guda huɗu akan kabarin. Alaihi kaga alal qabri kenan, kaga nan adad damiru ila al qabri la ila man bidakhilihi. Akhrajahu an-nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihi wal Bayhaqi wa siyaq li Ibn Majah wa ziyadatu lin Nasa'i wa isnaduhu 'inda al-jami' sahihun ala shart Muslim. To kaga wannan matar ta zama kenan ba lalle ba ne ta zama to ita ce waccan, tunda waccan an nuna da daddare ta mutu, wannan kuma me da azhar. Kaga akwai bambanci tsakanin dare da azhar ko shakka ba. Da haka dai wata riwaya ce kenan. Sai hadisi na huɗu wanda daga kansa za mu tsaya.
عن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعود مرضى مساكين المسلمين مساكين المسلمين وضعفائهم ويتبع جنائزهم ولا يصلي عليهم غيره.
Masakinil
وأن امرأة مسكينة من أهل العوالي طال سقمها، فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم سأل عنها من حضرها من جيرانها، وأمرهم ألا يدفنوها إن حدث بها حدث فيصلي عليها. فتوفيت تلك المرأة ليلة واحتملوها فأتوا بها مع الجنائز أو كان موضع الجنائز عند مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصلي عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم كما أمره. ووجدوه قد نام بعد صلاة العشاء، فكرهوا أن يهجدوا رسول الله صلى الله عليه وسلم من نومه فصلوا عليها، ثم انطلقوا بها. فلما أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم سأل عنها من حضره من جيرانها فأخبروه خبرها وأنهم كرهوا أن يحججوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولم فعلتم؟ انطلقوا. فانطلقوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى قاموا على قبرها، فصفوا وراء رسول الله صلى الله عليه وسلم كما يصف للصلاة على الجنازة، فصلى عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم وكبر أربعا كما يكبر على الجنائز.
على الجنائز.
على الجنائز. أخرجه البيهقي بإسناد صحيح والنسائي مختصرا.
جميل. An ba'd ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam, an karɓo wannan hadisi daga wani sashi na sahabban annabi. Ba'd ɗin nan ya iya zama mutum ɗaya, ya iya zama biyu, ya iya zama sama da haka. Ba lallai ba ne sai an san kowane ne, saboda shi sahabi ko an san shi ko ba a san shi ba adali ne. Rashin sanin sa baya cutarwa, domin wanda ba sahabi ba ne ake buƙatar a san shi dan a san adali ne ko fasiki ne. Inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana ya'udu marda masakin almuslimin. Manzo Allah ya kasance yana zuwa ya duba marasa lafiya na talakawan musulmai wa du'afaihim da masu raunin su, wato wannan ɗabi'a sa ce, al'ada sa ce sallallahu alaihi wa sallam. Zai je duba talakawa in ba su da lafiya. Wa yattabi'u janaizahum, kuma yana bin gawawwakin su lokacin da za a je a binne su. Wala yusalli alaihim ghayruhu, baya yadda wani yawa wani sallah cikin talakawan in sun mutu sai shi, matuƙar yana nan. Kun ga ya faɗi hikimar a baya da ya ce fa inna salati alaihim rahama, saboda sallar sa rahama ce, sai yake son su rabauta da samun yayi musu sallah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa anna imra'atan miskinatan min ahli al-awali, wata mace talaka cikin mutanen al'awali. Al'awali wata unguwa ce da bayan garin Madina take, amma yanzu ta zama cikin Madina. Wato to na ma zan ce muku kudu ko arewa tunda ba a zaune kuke a Madina ba, shikenan mu bar shi haka kawai. Malam Abdullah da ya san awali. Tala saqamuha, ita wannan matar cutar ta ta tsawaita, ta daɗe ba ta da lafiya. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sa'ala anha, sai manzo Allah ya tambaya game da ita, man hadaraha min jiraniha, wa ya je ya ganta yau cikin makwabtanta, ko wanda ya halarci inda take cikin makwabtanta, manzo Allah ya riƙa tambayar su ya jikin wance. Wa amarahum alla yadfinuha in hadatha biha hadathun fayusalli alaiha, ya ce kuma kar su yadda su binne ta in wani abu ya faru gare ta har sai ya zo ya yi mata sallah shi da kansa. Fatuwfiyat tilka almar'atu laylan, cikin ikon Allah sai wannan mata ta mutu da daddare. Wahtamaluha, sahabbai sai suka ɗauke ta suka ciccube ta. Fa atau biha ma'al janaizi, suka zo da ita wurin da ake kira aljanaiz, aw qala mawdi aljanaiz, ko suka zo da ita tare da waɗansu waɗanda dama sun mutu za a haɗa su a yi musu sallah, ko kuma suka zo da ita wurin da ake tara gawawwaki a yi musu sallah. A Madina akwai wuri da aka saba tsakanin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da makabarta ta Baqi, ana ake taruwa a yi sallah ga mutanen da suka mutu. Wannan mutum lokacin Annabi kenan. Don haka har yau malamai suka ce mustahabbi ne kamar a gari ko unguwa a ware wani waje da aka saba nan ake sallar gawa, duk wanda ya mutu a unguwar za a ɗauko shi a zo da shi wajen. Kun gane ko? Duk wanda ya mutu a ɗauko shi a kai shi wajen. Kamar yanzu misali a ce waɗanda suke nan unguwar, kamar a ce a nan masallacin Usman bin Affan, ko kuma a tsakiyar unguwar, ko a firamare ta mai gadon kaya, wurin da aka gama fili mai sarari, jama'a za su iya, zai iya ɗaukan jama'a, ko da an ce za a yi wa wani sallah wuri kaza, duk jama'a sun sani za a, saboda a samu sarari, ba lalle ba ne a tsayar da shi a ƙofar gidansa. Wannan mustahabi ne, idan an yi haka yana da kyau, idan ba a yi babu laifi. Dan ga sahabbai sun ɗauko ta daga ƙofar gidansu suka kawo da ita wurin da ake kira mawdu'ul janaiz, wurin da ake tara gawaki dan a yi musu sallah, ko ake ajiye gawa dan a yi mata sallah, inda masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wurin masallacin Annabi tare da aminci tabbata gare shi. Li yusalli alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama amarahum, domin annabi ya samu ya zo wajen ya yi mata sallah kamar yadda dama ya musu umarni da haka. Fa wajaduhu qad nama ba'da salatul isha'i, sai suka samu annabi ya yi barci bayan sallar isha'i, da aminci tabbata gare shi, saboda yakan yi bacci da wuri in dai ba wani abu ba, dan saboda da dare tashi yi kiyamul laili. To kaga wanda yayi dogon hira ko da wuya ya iya tashi yi kiyamul laili cikin dare. Fakarihu an yuhajjidu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka kisa farkar da annabi min naumihi daga barcinsa. Fa sallau alaiha, sai su suka yi mata sallah. Thumma intalaqu biha, sannan suka tafi da ita, suka kai ta makabarta kenan.
Falamma asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da annabi ya waye gari, sa'ala anha, sai ya tambaya game da ita, man hadarahu min jiraniha, wanda suka zo wajen shi cikin makwabtanta, yake cewa ya wance ta kwana da jiki. Wannan yanzu ne da annabi ya bata muhimmanci. Fa akhbaruhu khabarha, sai suka bashi labarin ta, wa annahum karihu an yuhajjidu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laha, kuma sai suke ganin dan ita dai kadai bai kamata a je a taso annabi cikin dare ba. Duk suka labarta masa wannan, suka ce ai ta mutu cikin dare, ko ba gadan dai wannan bayar Allah kuma sai mun je mun taso ka ya Rasulullah, ai ba sai mun taso ka ba. Fa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa lima fa'altum? Annabi ce dan me kuka yi haka? Intaliqu, mu tafi. Fantalaqu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka tafi tare da annabi, hatta qamu ala qabriha, har sai da suka tsaya akan kabarinta. Fa saffu wara'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka tsaya a bayan manzon Allah tsara da mun tabbata gare shi, suka yi sahu kama yusaffu lis-salati ala al-jinaza, kamar yadda aka saba yin sahu na sallar gawa. Fa salla alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya mata sallah, wa kabbara arba'an, yayi kabarbari guda huɗu, kama yukabbiru ala al-janaizi, kamar yadda dama yake yi akan gawawwaki in zai musu sallah. Wannan hadisi akhrajahu al-Baihaqi bi isnadin sahih wa an-Nasa'i muktasaran. Ina fata an fahimta. To wannan shine ƙarshen abin da za mu tsaya akai. Duka dai abin da waɗannan hadisai suke nuna mana, ashe da manzon Allah ya hana sallah a makabarta, yayi hani na yin sallah a makabarta, wannan hani yana nan akan umumin sa, sai sallah game gaggawa, amma gagawar da an riga an binne ta cikin kabarinta, ba wai a ɗauki gawar sai a je makabarta sai a ajiye ta a mata sallah sannan a binne ba. To ka ko wanda dama an riga an binne, imma an binne ta ba a yi mata sallah ba, ko kuma gawar da waɗansu sun yi waɗansu ba su yi ba, to wanda ba su yi ba sa iya zuwa makabarta su je su yi mata sallah, don waɗannan hadisai sun nuna haka. Kenan hadisan hani dangane da sallah a makabarta ba su shafi wannan ba, don waɗancan ahadis ne amma, wannan kuma qadiyya ce khassa, wala ta'arudu bainal am wal khas. To abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullah. Sannan kuma na karanta wani abu yanzu wani ya ce kuma in sake karanta shi da ya sake ji, bayan yanzu mun karanta a karatu, kaga wannan ya zama wasa kenan. Idan baka ji ba ne sai ka nemi ƙasar din sai ka ji, ka sai ƙasar wajen masu ƙasar sai ka je ka sa, sai ka ko sau nawa kake so ka yi ruwayan ka ji sai ka ji. Tambaya ɗaya kawai zan ansa cikin waɗanda duk kuka rubuto, wanda yake cewa mutum ne ya shahara yana ayyuka na fasikanci, fasikancinsa ya fito fili, amma da ya zo mutuwa sai ya yi wasiya, ya faɗi sunan wani malami mai tsoron Allah, ya ce in ya mutu malamin ya yi masa sallah. To zai masa sallah ko ba zai masa ba? To a nan kaga an samu wasiya guda biyu kenan. Wasiya ta farko ita ce ta manzon Allah, da aikin sa ya nuna cewa fasiki mai aikin fasikanci kar mutane na gari sai masa sallah, sannan kuma shi kuma fasikin shi kuma ya maka wasiya. Kaga nan wurin me zaka saurare? Ai ba za ka saurare shi ba, ba za ka saurare shi ba. Ba lalle ba ne sai ka zartar da wannan wasiyar, sai fa akwai wata maslaha rajiha a ciki. Amma matuƙar ba haka ba, yi masa sallah din sai ya bayi zuwa ga nan gaba kenan kowane fasiki da yake son abin da sai ya faɗo na babban mutum ya ce shi zai masa sallah. Kaga wacce hikima ta musulunci kuma an riga an rusa ta kenan ta hanyar wasiyoyin su fasikan. Allah tsare mu. Na'am, na jinka.
Mutum na shida da aka nuna, mutum na shida wanda muka gama magana aka gama karatu a kan za a iya wa sallah a wannan mace da aka samu mutuwa da ita.
Eh?
To a farkon maganar shi malamin ya nuna cewa za a yi wa mutum sallah bayan an binne shi saboda ba a mai sallah ba ko kuma wasu ba su halarci sallar ba. To malam, wani condition ne zai sa wasu ba su sallah ba su yi?
Yanzu nan wurin da dan kasancewa ba sa nan. Misali yanzu an ce wane ya rasu, an sayar shaida mutane su zo, kafin su zo an riga an ɗauke shi makabarta an kai shi an binne shi. Waɗansu masu kwaɗayin su yi masa sallah suka je makabarta suka yi masa sallah bayan an binne shi, ya halatta. Shi ne abin da yake nufi.
Ba mutumin da ya ƙi da gangan ba sai bayan an kashe ce zai je yi. Don wani zai iya jin wannan hadisin ya ƙi da gangan, yana ganin ana sallah ya ƙi, sai an je an binne shi ya je Allahu akbar irin wannan zai dabbaka sunna, a tambaye shi ya kawo wannan hadisin. Dan mutum ya wannan yayi ganganci ne, bai ma fahimci abin da ake nufi ba kenan. In mutum yana wurin kamata ya yi sallar tare da shi a wajen, abin da yake nuna wa kenan. Na'am. Eh? Ziyartar kabari. Ba sai ka tsaya akan kabarinsa ba. Idan ka tsaya daga bakin makabartar kai addu'a gaba ɗaya gare su ta shafe su. Ba sai ka je kowa ka bi ɗaya ka tsaya akan kabarinsa ba. Eh. Na'am.
Wannan shi da makaranta na Abu Qatada ya ce zai biya ma wannan mutumin bashi. Kuma Allah ya masa sallah. Kuma gashi Alƙur'ani Allah ya ce walaysa lil insani illa ma sa'a. To shi Abu Qatada kuma gashi ba dan wannan.
A'a, wa laysa lil insani illa ma sa'a ai ba ta magana kan bashi. Tana magana kan ibada. Ni ba zan yi maka sallah ba, kuma ba za ka yi min sallah ba.
Wai tun da ya mutu za ka biya masa ladan da
Bashi ibada ce ko mu'amala? Haƙƙi ne a kansa, haƙƙi ne wajaba a kansa, dole a biya masa in ana son ya tsira gaban Allah. Kar ma ka kawo wannan ayar, kwata kwata ba ta da alaka da wajen.
Yanzu kenan ko ba ɗansa ba ne wani zai iya biya masa.
Yanzu misali in ya biya bashi wata ibada ce wadda zai samu lada? Ya sauke wa kansa nauyi ne. Kaga sauke nauyi ya sha wannan ibada. Aya kuma tana magana akan ibadat. Allah lil insani illa ma sa'a ana nufin babul ibadat. Sallah da azumi da zakka da nashi wanda yayi ne, ba wanda za a yi masa ba. Na'am. Eh? Me zai hana? Sa daga hannu a yi masa addu'a. Na'am.
Mutum ne ya bar wasiya cewa in ya mutu ga wanda zai zo
Ya yi masa sallah.
Da ya zama shi wanda ya wasiya wanda ya wanda ya bari a nesa yake. Misali kamar yanzu na wani wajen gari.
Eh.
Sai ya zama wasiya ta wani malami daga nan garin a yi zai
Wato ba dukan wasiya ba ce ba ta ake cika ta sai in cika ta ba zai bayi zuwa ga wani cin karo da addini ba. Mun karanta a baya manzon Allah na asri'u bil jinaza. Idan mutum ya mutu a daina ɓata lokaci a kai shi kan hanzari. To sai wani ya wasiya cewa idan ya mutu wane ya masa sallah. Sai ya mutu a Kano, malamin kuma da aka ce zai masa sallah yana Kaduna ko yana Sokoto ko yana Maiduguri. Sai a ce dan azartar da wasiyarsa a jira har sai mutumin ya zo? Ba za a jira ba. Manzo Allah ya ce asar bil jinaza, sai mu gabatar da wannan umarni da manzon Allah. Dai idan muka yi jinkiri ko mun saba manzon Allah. Ina fata an fahimta. Da haka idan mutum ya yi wasiya cewa wane masa sallah, wane yana kusa to shi ya cancanta ya masa. Baya kusa to ba za a tsaya jiransa ba. Kowa sai ya yi masa cikin musulmai, shi kuma ya yi masa addu'a daga can. Na'am.
Karamakallahu, ina sa a yi wa ‘yan uwa nasiha saboda cin bashi, saboda ga wuraren da ya tsoratar da mu, hadisan nan da suka tsoratar da mutane game da bashi.
To gaskiya kam duk lokacin da dangantakar magana ta kama waɗannan ababe muna yin magana a kansu. Farko dai bashi a matsayinsa na nauyi, bai kamata musulmi ya mutu ana bin sa bashi ba, dan nauyi ne ba gangane ba. Kun ga dai abin da manzo Allah ya nuna. Sannan kuma cin amana da ya yawa a tsakankanin mutane, wannan duk muna faɗakarwa gwargwadon hali. Kuma wanda duk Allah ya wa gaman katar za ga ya gane kuma yana ƙoƙari na kafa kafa ya zai ya gyara. Wanda kuma bai samu gaman katar da tawfiki daga wajen Ubangiji ba, shi kuma duniyar zai kalla ya ga cewa yanzu ya kai mutane suna munana ma Allah zato. Don menene munana Allah zato? Sai a ce ai idan ka ce za ka yi gaskiya a wannan zamanin to ba za ka iya rayuwa ba. Shi fa Allah ne ya umarni da gaskiya, sannan kuma ka ce idan an yi gaskiyar kuma ba za a iya rayuwa ba. Wannan ya zama kyautatawa Allah zato ko munana masa zato? Ma'ana ya Ubangiji abin nan da ka zaɓin mana ka ce mu yi yanzu ba za mu yi ba dan muna ganin in mun yi za mu wahala. Kamar haka ne mutum ya ce wa Allah. To kuma idan ka koma kan rashin gaskiyar ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba, ko a duniya ko a kabari ko a lahira. Duka guda uku mutum ya yi hasara, ya yi hasaran duniya, ya yi hasaran rayuwa ta barzahu, ya yi hasaran alkiyamarsa. Domin duk abin da zaka samu kan rashin gaskiya ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali da shi ba. Da haka mutum ya samu abin da yake mai kaɗan mai albarka, Ya fi daɗi sama da mai yawa marar albarka. Kaɗan ta hanyar halal ya fi ninkinsa sau 10 ta hanyar haram, ba ma za a haɗa su ba. Allah ce qul la yastawil khabithu wat tayyibu walau a'jabaka kasratul khabith. Kace da su mummuna da daddada ba za su taɓa zama daidai ba, ko da yawan mummunan ya burge ka, yawan haram ya burge ka, wannan yawan banza ne, ba ya da wani amfani. Ta haka a nan ya kamata mu tsoraci Ubangiji, duk wanda ya sa akwai bashi akan sai ƙoƙarin ya biya iya wanda zai biya, kuma ya sanar da danginsa dai idan ya mutu a samu wanda zai biya masa ko da shi baya da rai daga baya. Sannan kuma tun aslan manzo Allah ya bayyana cikin hadisi, wanda duk ya karɓi bashi da niyyar ya biya, za ga Allah ya taimake shi ya biya. Amma wanda duk ya karɓa dama da niyyar ya cinye, za ga Ubangiji ta'ala ya ƙyale shi, Allah sai fitar da taimakon sa tare da shi. To kaga ba ƙaramin bala'i ba ne mutum ya mutu a cikin wannan halin, domin dai ladan ayyukan ka na ibada za a ɗauka biya bashin da shi a ranar tashin kiyama. Mutum ya waye gari ya zama al-muflis. Al-muflis manzo Allah ce zai zo da sallah, zai zo da azumi, zai zo da ibadojinsa da komai da sun yi daidai, amma ya cuci wane, ya cinye dukiyar wane, wa daraba haza, shatama haza, wa safaka dama haza, wa akala mala haza, fa yuta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi. A rinka ɗaukan ayyukan sallah da gaba ɗaya ana biyan mutane bashi, har sai ayyukan lada sun ƙare, bashin da ke kansa bai biya ba, sai a ce to a ɗauko zunuban su shi kuma a ɗora masa, sannan a kora shi wuta jahannama. Kaga kai ɗan uwanka musulmi ka je kai masa kuka cewa ya taimaka maka, ya taimaka maka, ka haɗa shi da Allah, ka haɗa shi da Allah, ya baka, sannan da ka biya buƙata sai kuma kake kyashin ka mayar masa. Wace irin zuciya ce kake da ita? Kowa ya sani cewa zuciyarka babu tsarki a cikinta, wato mugun nufinka ya kai matuƙar yadda ya kai idan ka samu kanka a cikin wannan halin. Mutum ya tallafa maka shi kuma ka samu, kuma ka yi kyashin kuma shi ka bashi, ko a madadin ka bashi daidai wa daida yadda zai amfana da shi, sai ka riƙa bashi da gutsire gutsire dan bakin ciki da keta da mugunta. Shi ya baka naira 100,000 a haɗe, kai kuma yau ka bashi 10,000 ka ce ita kenan, ko ya karɓa ko ya bari. Wata rana 15,000, wata rana 5,000, ana ta canza lissafi a cika exercise guda saboda kai. Kaga kai 100,000 da ka samu a lokacin ka amfana da cikin wani abu mai kauri da ka biya wata buƙata. Shi ka bashi da 10,000 goma, 15,000, duk sun lalace bai amfana da komai ba. Wannan kaga keta ce da bakin ciki. Wallahi wallahi mai irin wannan Allah ba zai taɓa sa masa albarka a cikin rayuwarsa ba. Wai ka samu kwanciyar hankali, ka samu walwala, ka samu jin daɗi a kanka ko da iyalinka, matarka, ko da 'ya'yanka, ko da gidanka, ko da abin hawanka, wallahi kun yi ban kwana da su kenan. In ka samu a nan wurin can zai balle. In ka je ka samu kuɗin da yawa ka gama lissafi, idan ka dawo gida zaka tarar da wani bakin ciki tsakaninka da matarka ko ɗanka, wanda sai ya mantar da kai ribar da ka ci a kasuwa, ko wani bakin ciki game da iyalanka, ko wani bakin ciki game da gidan naka, ko wani bakin ciki game da abin hawanka, ko kai kan jikinka, lafiyar jikinka. Allah ya jarrabe ka da wata musifa da wata larura. Ba yanda za a yi dai mutum ya zanto yana da wannan mugun nufin wai ya samu kwanciyar hankali a cikin rayuwa. Ƙarya yake, kowanne ne kuwa, ko ɗan siyasa, ko ɗan kasuwa, ko ɗan boko, ko ma'aikacin gwamnati, ko ɗan birni, ko ɗan ƙauye, ko manomi, ko makiyayi, ko waye kuwa, ba shi ba kwanciyar hankali har abada. Dan ba a bin ba a sabawa Allah hankali ya kwanta, sai an ba Allah ne hankali yake kwanciya. Domin inda sabo zai jawo kwanciyar hankali, to da kenan sai wannan ya zanto me, wato tallata sabo kenan mutane su rinka yin sa. To don haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙarin mu kalli kowa a cikin mai ga wani haƙƙi ne na dan uwansa musulmi a kansa, kuma ya zai ya sauke shi kafin ya mutu. Abin da ya iya ya sauke, sauran da ya ragowa ya zai yi wasici ga iyalansa ko da bayan ya mutu. Amma ka ɗauka tun da bai gane ba, tun da kaya masa wayo a lissafi, tun da kaya dabara, shikenan. Lissafin mala'iku ba sa kuskure, ba sa buƙatan calculator. Ubangiji ta'ala kuma ya sani, ko mala'iku sun rubuta, kuma kan haka za a yi maka hisabi yau mutubula sara'ir, ranar da za a tona asirai. A fili ana ganin mutum kawai mutumin kirki, amma a yi masa fallasa, yau mutubula sara'ir kenan. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur wa husila ma fi sudur. A binciko abin da ke cikin kabari din yau waje, kuma a binciko abin da ke cikin asiran mutane.
Zuciyar dan adam a fito da ita fili a ce ga abin da ta kunsa na sharri ko alkhairi, ita ce ranar tashin kiyama. Saboda haka yayin ya kamata mu ji tsoron Allah, mu sani cewa banda wannan duniyar akwai kiyama, banda wannan rayuwar akwai wata rayuwa, banda hukunce hukuncen da ake a nan gurin akwai waɗansu hukunce hukuncen da za a yi ranar tashin kiyama, banda kotun duniya akwai kotun lahira. Idan a nan alkali abokinka ne ko ka ƙarfin shari'a ko ka ba da cin hanci ga dan sannan da zai shigar da ƙara ya rubuta waɗansu ababai da ba su ya kamata ba wanda za su ɗaure ma gindin su taimake ka, ka sallama alkali, ka sallama lauya, to duk waɗanda suka baka kariya a nan da ɗan sanda da lauya da alkali duk aikin banza suke, ko wani babba a sama da ya rubuto takarda duk aikin banza suke. Ha antum haula jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah amman yakunu alaihim wakila. Idan a nan kun kare su a rayuwar duniya, a ranar tashin kiyama waye zai tsaye musu da Allah dan ya kare su? Waye zai sai ya wakilce su a gaban Allah ya ba da bayani a madadin su? Babu. To da haka wanda ya san Allah hakikanin sani yake jin tsoron sa, to shine mutumin da yake ƙoƙarin sauke haƙƙin Allah da haƙƙin bayi da ke kansa. Amma wanda ya jahilci Allah ya munana wa Allah zato, ya kwacewa Allah siffofinsa na kamala, sai ya ɗauka ai Allah ba komai ma, ai kila zai ƙyale abin, ai kila na masa daɗin baki, ai kila ma kaza, kawai yawa Allah mummunan zato. To wannan ya kwacewa Allah siffofi na qahariya dinsa da ya ce huwal qahiru fawqa ibadihi, ya kwacewa Allah siffa ta ilimi, ya kwacewa Allah siffa ta adalci da Allah ce inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a, da ya ce wala yazlimu rabbuka ahada. Duk ya kwacewa Allah waɗannan, ya ɗauka kawai idan an tashi kiyama dai akwai dai wani abu. Za ka ga yawan mutane kamar ma shakka suke kiyaman nan mako akwai ta gaske ne kuwa? Abinda mu'amalar mutane suke nuna kenan, illa man rahima rabbuka. Allah tsare mana imanin mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.